Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne a bisa tambayoyi da suka yi min yawa, kuma bisa ƙorafe-ƙorafe da mutane suke yawan yi akan cewa wai don Allah ta yaya za su bi domin su rage yawan shan data a wayarsu. Sau da dama wayarsu za su shiga cikin application ɗinsu suna WhatsApp ko Facebook ko Twitter ko wani abu, amma nan da nan ba wani abu suka yi ba, kuma ba wani kallon bidiyo ko wani abu suka yi ba, nan da nan sai su ga datar su ta ƙare. Ya ce to don Allah yaya za su yi ko me za su yi domin su rage yawan shan data a wayoyinsu na Android? To don ganin yadda za ka bi domin ka magance wannan matsala ta yawan shan ƙarewar datar ka ba tare da ka yi wani abu muhimmi ba, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, to don Allah kar ku manta ku yi mana wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a cikin title ɗin wannan bidiyo shine yadda za ka magance matsalar yawan shan data a wayarka. Sau da dama mutane za ka ga datar su tana saurin ƙarewa ba tare da sun yi wani abu da ita sosai ba. Nan da nan sai su riƙa ganin tana saurin ƙarewa. To haka tana faruwa ne sakamakon wasu application da muke da su a cikin wayoyinmu da muke download. Wasu ma za ka ga application ɗin mafi akasari ba amfani muke yi da su ba. Amma yawanci za ka ga kuma application ɗin suna yin update ne, ma'ana suna yi mana automatic update ne, ma'ana duk yayin da ya kasance wayarka kana da data kuma ka buɗe datar ka, to nan take idan lokacin yin update ɗinsu ya yi, nan take za ka ga sun yi update da kansu ba tare da ka shiga ka yi update ɗinsu da kanka ba. To wannan shi yake haifar da yawan shan caji a cikin wayoyinmu na Android. Nan da nan ka ga datar ka ta ƙare, kuma za ka ga mafi akasari ma waɗannan application ɗin ba wani amfani muke yi da su ba, domin wasu application ɗin da dama suna yin automatic update ne, wadda ba sai lallai ka shiga cikin waya ka yi update ɗinsu ba. Da zarar an yi update ɗin, lokacin yin update ɗinsu ya yi, za ka ga kai tsaye sun yi ma update da zarar ka buɗe datar ka don ka yi wani abu da ita. Shi yasa za ka ga nan da nan datar ka tana saurin ƙarewa. To yanzu insha Allahumma rabbi ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za ka ga yadda za ka magance wannan matsalar ba tare da wata matsala ba. Da farko za ka shiga cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Play Store. Bayan ka lalubo application ɗinka na Play Store, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka na Play Store yana buɗe ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can ƙarshen sama ɓangaren wajen profile, wajen hoton profile ɗinka, to sai ka taɓa gurin ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka dubo daga nan kusan ƙarshen ƙasa, ga wani guri nan an sa setting, to sai ka taɓa wajen wannan setting ɗin ka shiga kamar haka. Setting yana buɗo ma fuska kamar haka, ga shi nan za ka ga zaɓuɓɓuka guda biyar. To sai ka shiga wannan zaɓi na biyu, shine network preferences. To kana taɓa network preferences zai buɗo ma zaɓuɓɓuka shi ma kamar haka. To idan ka dubi wani guri, ga shi nan aka ce auto update application, to sai ka taɓa wannan auto update ɗin na application ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikin auto update application, gashi nan za ka gani aka ce update all application over wifi or mobile data.
Update all application as soon as updates are available, data charges may apply. A wannan zaɓin na farko, gashi nan suka ce update all application, aka ce application ɗinka zai yi update as soon as update are available, da zarar lokacin yin update ɗin wannan application ya yi, ko ka shiga ko ka shigo domin ka yi update ɗin ko baka yi update ɗin ba, to da zarar lokacin update ɗinsu ya yi, to kai tsaye idan kana kan wannan tsarin na farko kenan, to kai tsaye application ɗinka da ke kan wayarka za su riƙa yin update idan ka bar shi a wannan tsarin na farko kenan. Idan kuma ka bar shi a wannan tsarin na biyu, gashi nan shine suka ce update with the limited amount of mobile data when Wi-Fi is not available. Yayin da ya kasance Wi-Fi ɗinka ba shi available, ma'ana ba a kunne yake ba, to Google Play will update a few of your most important application. Shine suka ce Play Store za su yi ma update ɗin wasu daga cikin muhimman application ɗinka using only a limited portion of your mobile data. Da zarar ya kasance akwai data a cikin a kan wayarka, ma'ana a layinka, kuma ka buɗe datar ka, to da zarar ya kasance akwai data, to kai tsaye za su yi ma update na application ɗin na duk wani application da yake buƙatar yi masa update. To shine a wannan zaɓi na biyun idan a shi ka bar shi. Sai na uku kuma ga yana suka ce update over Wi-Fi only. Wannan kuma application ɗinka za su riƙa yin update ne da zarar ya kasance wayarka ka kunna Wi-Fi ɗinka. To da zarar ka kunna Wi-Fi ɗinka, to duk wani application naka da yake buƙatar a yi masa update, to kai tsaye za su yi zai yi ma update na wannan application ɗin. To idan kuma duk baka so a riƙa yi ma auto update ɗin nan, duk baka buƙatar wannan, kana so ka tsayar da dukkanin wani update sai yayin da ka so yin update na kowane application ne sannan ka shigo cikin Play Store ka yi update ɗinsa. To ga wani guri nan daga ƙarshen ƙasa aka ce don't auto update application, ma'ana kar a yi maka update na kowane application har sai ka shigo ka nemi ka yi update ɗin da kanka sannan ka yi update ɗin. To idan har ba ka so a wayarka ko kuma application ɗinka ya riƙa yin update automatically, ma'ana kai tsaye ba tare da ka yi ba, to sai ka sanya shi a wannan zaɓi na ƙarshen, shine do not auto update application. Sai ka dawo wannan blue ɗin na farko da yake, sai ka dawo da shi nan, ka taɓa nan, gashi nan ya dawo kan na ƙarshe. To da ka bar shi a wannan zaɓi na ƙarshen, to shi kenan, duk wani application naka da ke kan wayarka, da zarar lokacin update ɗinsa ya yi, to ba zai yi ma update ba har sai ka shigo cikin Play Store ɗinka ka yi searching ɗin wannan application sannan za ka yi update ɗinsa. Kuma insha Allahu rabbi idan ka yi haka, yawan shan data da kake ganin wayarka tana yi, za ka ga ta daina yawan shan data na, ma'ana za ka ga data ka ta daina saurin ƙarewa, domin wannan matsala ita ce take sanya data ka tana saurin ƙarewa. Domin da zarar ka buɗe datar ka, to duk wani application da ke buƙatar yin update, to za ka ga ya yi ma update ne, automatic update ne. To kuma wani application ɗin yakan ja MB 20, wani 30, wani 50, wani ma har sama da MB 100 zai iya janye ma. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka shigo domin ka zo ka kashe wannan auto update na application da yake da wayarka take yawan yi maka da zarar ka buɗe datar ka. Kuma wannan ita ce hanyar da za ka bi ka rage yawan shan data ko kuma yawan saurin ƙarewa na datar ka yayin da ka buɗe datar ka kake son yin wani abu da ita a wayarka ta Android. Idan har ka bar ta a wannan kuma na farkon, to da zarar fa an ce wani application naka yana buƙatar update, to nan take za ta yi update ɗinsa, ko ka da saninka ko ba da saninka ba, da zarar ka buɗe datar ka. Domin daga zarar ka buɗe data, ka riga ka zamo nama.
Amma ko idan ka bar ta a wannan zaɓin na ƙarshe, gashi nan, "Do not auto update application", to insha Allahu rabbi shikenan, ka yi maganin matsalar. Ba wani application naka da zai yi update kai tsaye har sai ka shigo cikin Play Store ka yi searching ɗin application ɗin, kanan ka yi update ɗinsa. Amma shi kuma kansa update ɗin yana da wani amfani nashi na musamman, domin duk wani application da yake buƙatar update ba kai mai update ɗin ba, to za ka ga kana son yin amfani da wannan application ɗin ba zai yi ma abin da kake so ba. Wani ma ba zai buɗe ba har sai ka zo ka yi wannan update ɗin. Kanan idan ka gama update ɗin, ka shiga ka sarrafa shi, ka yi abin da kake so a cikinsa ba tare da wata matsala ba. To da ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon da nake so zan nuna mana, zan yi mana na yadda za ka magance matsalar yawan saurin ƙarewar datar ka da zarar ka buɗe datar ka kana son yin wani amfani da ita ba tare da ka yi wani abu mai muhimmanci ba. To don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah ‘yan uwa kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.